Dawo muku بنفس الزمن بنفس التاريخ 12 يناير عام 2021 الثلاثاء akan matsayin Bahaushe. Bahaushe shine ƙasar Sudan, amma wajen raba arzikin daula da gurin zama banda Bahaushe. Wannan lalaci shina da yawa. Bahaushe kenan. Wannan sunan da aka ce Bahaushe, Bahaushe lalle ya kabace mu. Wanda ya saka wannan sunan, Allah shi mishi albarka. In ba dan rashin kula da ganiya ba, ai ba zai yiwu ba ya zamanto ni ne in charge in daula, ni ne aikin daula, ni nike an tace komai da komai a cikin daula. Wajen matsayi na zama a cikin daula ya zamanto ba ni da komai kuma in yi shiru in ƙyale. Jama'a, wayan tambaye ku, Hausa, mu da muka zo muka yi bulun muka kwanta a cikin daular nan muka ƙyale Sudan ɗin nan. Wai ku tsammanin ku ɗan wani yana kare ɗan uban wani? Tsammanin ku wai zaman nan da muke a cikin daula na Sudan a bar mu wawaye ba a binciken mu, kawai mun zauna yawo khalas shikenan, ba wanda zai bincike mu? To billahi lazi salasa, in kuna gane ku gane, in za ku tashi ku tashi. Sudan ba a barin ka kai Bahaushe ka zauna sungululum ka yi ta ci da sha, kana aure, kana haifar 'ya'ya a cikin daula, ba a san matsayinku ba. Masarautar da ta yi banza da mu, take cin amfaninmu, take cin ribar mu, to an kaɗe ta. Ba ita ce ba da Hukumar Bashir ba, wadda ta yaudare mu, ta yaudari manya-manyan Hausawa wanda suke da ilimi na wajen akademi, ta saka su shuma gaban Hausawa a cikin Sudan, ta ba su ayyuka, suka kama da su, aka taushe mu, aka cinye haƙƙinmu da 'ya'yanmu, aka yi banza da mu, aka komo aka sake kasawa ta ne, kuma muna nan muna kwance. To Sudan ta ɓangare. Alkura in ka tashi ka nemi haƙƙinka ka samu, baka tashi ba, haƙƙin naka wannan ɗan kaɗan wanda kake riƙe da shi za a zo a ƙwace shi, kana kallo kana ji, baka saka yi magana ba. In mun tashi a Sudan mun yi aiki mu kare 'yancinmu da mutuncinmu da haƙƙinmu a cikin daula, a dinga ba mu haƙƙi. In muka koma muka yi durƙushe, muka yi zaman mu, muka yi banza da haƙƙinmu a cikin daula kamar waccan 30 sana da ta wuce, to wannan ɗan haƙƙin da muka mallaka da wannan 'yan gidajen 'yan kurkutu wanda yake kamar kurnu, su kansu zawa za a ƙwace su. In ba a ƙwace su ma ba, ba a kore mu ba, a ɗora mana harajin da za mu ke biya kullu wata. In kai aiki dole ka zo ka biya kuɗin da za ka zauna, ko kuma ka sha kashi ka je ka yi aiki salihin daula. Yanzu wannan sabon hukuncin, wannan hurjin da wannan magana da na gaya ita ce suka ɗora za su tunkare mu da ita. Kai da Allah Bahaushe ka tashi. Wannan zaman da kake kana tsammanin wai hukuncin Sudan bai ɓangare ba, ya ɓangare. Bayan ɓangare da aka yi, gashi na an ɗoro mana jikar tsaba kaji za ta bi mu. Waɗannan ƙabilun da suka shigo cikin Khartoum, ku tsammanin ku aikin da za su yi za su gama da Bahaushe ko kuma za su yi su gama har Bahaushe su ceci haƙƙin Bahaushe? Waɗannan ƙabilun wanda suka shigo cikin Khartoum masu wutacen nan, kan kusa tsammanin za su yi aiki wai su gama da 'ya'yan Hausa, su kare ma 'ya'yan Hausa mutunci a cikin Sudan. Da su za a haɗa baki da waɗannan Laraba a komo a yaƙi Bahaushe, a ƙwace ɗan dukiyoyin da kuke da da gidajen nan da kuka shige kuka rakaba wannan ɗan karaba tana fiye-fiye a saman kanku. Waɗannan ƙabilun da suka shigo cikin Khartoum, da su za a gama a yaƙi Bahaushe, a yaƙi ka kai. In kana tashi ka yi ƙungiya wadda za ka kare kanka da mutuncinka da dukiyar da ka mallaka a cikin Sudan, ka tashi. Billahi lazi in ba mu tashi ba muka yi ƙungiyar da za mu kare kanmu da dukiyoyinmu da muka mallaka, kana zaune cikin gida za a zo a ce maka ka fita. Kana zaune a cikin amara da ka gina zuwa ce maka ka fita. Ba za to annan masu kuɗin da ku nike ku wa'annan masu kuɗin da kuka mallaki kuɗi kuka amala nayin kuke biya wa'annan Larabawan, kuna bulum kuna zamna a cikin Madina tare da su, kuna tsammanin za a kwashe lafiya, za ku yi zaman lafiya Sudan. Na rantse da Allah, da kaɗan kaɗan za a zo a jarraje kuɗin ku, a zo a ƙwace kuɗin da kake da, a zo a ƙwace amara da ka gina. A lokacin nan baka isa ba ka buɗe baki ka yi magana, don baka da ƙungiya wadda za ka zo ka dirsasa wa'annan wanda suke ƙwace, don baka da ƙungiyar da za ka zo ka yi magana da ita A ji tsoronka, a bar ma haƙƙinka. Ai shiga ruwa tun daga tudu ake yin sa, ba sai an faɗa cikin ruwa ba a ce za mu shirya ba. Ko tsammanin ku wannan daular da aka rushe, zan dawo akan Bahaushe da sha'anin Bahaushe da ihmal ɗin Bahaushe da sakakin Bahaushe da rashin kular Bahaushe akan haƙƙinsa da haƙƙin auladinsa da haƙƙin 'ya'yansa a cikin daular Sudan. Zan dawo.